Masu kallon mu, barkamu da warhaka. Maryam Bugaje ce ga labaran Afirka a taƙaice.
Magoya bayan jam'iyyar ANC mai mulki a Afirka ta Kudu sun yi gangamin neman shugaba Jacob Zuma ya yi murabus. Wani sabon rahoton asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce rikici ya raba kusan yara miliyan 50 da gidajensu a duk faɗin duniya. Shugaba Salva Kiir ya yarda a tura ƙarin dakarun wanzar da zaman lafiya a ƙasar yayin da wakilan kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya suka kammala ziyararsu. Shugaban Mali Ibrahim Boubacar Keita ya haɗu da shugaban 'yan adawa Soumaila Cisse domin tattaunawa kan batutuwan tsaro da kuma ranakun da za a yi zaɓe da ke tafe. Kamar ta buɗe wani ɗakin karatun makafi na farko a ƙasar.
Labaran Afirka kenan, sai an jima.